إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم بإحسان إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah maɗauki da ya sake haɗa mu a wannan masallaci, babban masallacin Dutse a jihar Jigawa, a wannan yammaci na Litinin. Nawa ne yau? 4 ko? Na'am, 4 ga watan Jumada Al'ula a shekara ta 1444 na hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ne 28 ko? Na'am, ga watan 11 a shekara ta 2022 na lissafin miladiya. Zamanmu na 69? Na'am, wannan shi ne zamanmu na 69 a lakcoci da ake duk mako akan sunna da masu inkarinta, kamar da yanzu sunan da ya riga ya shahara da haka ko? Na'am. A zaman da muka yi makon da ya gabata na 68, mun yi magana sama-sama akan matsalar mawkifin Sheikh Muhammad Rashid Rida daga muslimati ahlil kitab, wato waɗanda suka musulunta daga cikin ahlil kitab, musamman kuma irin sukan da ya yi wa mutum biyu, Ka'ab al-Ahbar da kuma Wahab ibn Munabbih. Mun ɗan tattauna, mun faɗi ra'ayinsa a dunkule. Abinda ba mu ambata ba shine hujjojinsa. Za mu ambaci wannan hujjoji nasa, shi ma dai ba da zurfi ba, sannan mu ji martanin da malamai suka yi akan wannan ra'ayi, tunda hakika ba wai matsayin da malamai suke magana a kai a nan shine ba da kariya, mutlaƙin kariya ga Ka'ab al-Ahbar da Wahab ibn Munabbih, ba shine maqsudi ba. Amma maqsudi, in ba ku manta ba, mahangar shi Sheikh Muhammad Rashid Rida wajen sukan waɗannan mutane. Kun iya tunawa? Ta wacce fuska yake sukansu? Abinda ya lura da shi a zamanin da ya rayu, zamani ne da waɗanda ba musulmi ba, musamman mustashriqun da suka karanta rubuce-rubucen da kuma littattafan musulunci, sun soki musulunci da yawa ta ɓangarori daban-daban. Daga cikin sukan dai kun san, inda ba za mu dawo baya akan tattaunawa mu akan mustashriqun ba, duk abin da muka tattauna za ku iya tuno dalilansa insha Allah. To sannan sun yi suka akan marwaita waɗanda suka yawaita ruwaya daga cikin sahabbai, abin suka ne. Waɗanda suka yawaita ruwaya daga cikin tabi'ai, su ma abin suka ne a gunsu. To kaga ba abin mamaki ba ne in sun duba wasu daga cikin tabi'ai har yanzu suka yi tarkizi akan sukan su, lura da cewa da ba musulmi ba ne suka musulunta, da Yahudawa ne suka musulunta. Shi kansa wannan ƙofa ce da za su yi amfani da ita su soki waɗannan bayin Allah. To a cikin abin da za su soka ɗin, sai su soki riwayoyinsu, musamman riwayoyin da suke ganin cewa sun yi tsammanin abin da waɗannan mutane suka kawo, sun kawo ne daga cikin littattafai da suke hannun Yahudu da Nasara a wannan lokaci. Sai suka ce zamani ya zo da littattafan Yahudu da Nasara yanzu suna hannun mutane da yawa.
An duba ba a ga abin da Ka'ab al-Ahbar yake faɗi ba wanda aka cika littafan tafsiri da shi, ba a ga abin da Wahab ibn Munabbih yake faɗi ba wanda aka cika littafan tafsiri ko tarihi da su. Tun da ku haka ne, ashe ƙarya suka yi. An gane abu? Su kuma tun da makarantar Jamaluddin al-Afghani da Muhammad Abduhu, wanda shi Muhammad Rashid Rida ɗalibinsu ne, an assasa ta ne wajen ba da kariya daga sukan da Turawa waɗanda ba musulmi ba suke wa musulunci, ko da abin zai kai ga ai tanazuli, a sauka ƙasa, a ruguza wani abin da musulunci ya karɓa. In dai Turawan sun kyamace shi, sai a ce to wannan abin ko a kau da shi, inda ba iya kau da shi ba to a yi masa tawili. Tunda sun gino akan wannan, kaga ashe ba abun mamaki bane in an taɓa sahabai, wasu daga cikin sahabbai, to ba abun mamaki bane kuma a taɓa waɗanda ke tabi'ai, tabi'an kuma waɗanda da asalinsu ba musulmi bane suka musulunta. Yanzu kun fahimci mahangar. Yawa, shi yasa suka mai da hankali akan wannan mutum biyu, suka yi magana a kansu. Ka'abul Ahbar, kamar da ran na ambata mana, Ka'ab ibn Mati al-Himyari asali yana cikin Yahudawan Yaman, ya musulunta a Yaman tun zamanin farko-farkon musulunci, amma bai yi hijira har ya riski manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Wasu malamai sun ce ya musulunta ne zamanin Sayyidina Abubakar, wasu kuma su ce zamanin Sayyidina Umar, amma dai ya rasu a Sham, a ƙasar Sham ya rasu a shekara ta 32, shekara ɗaya suka rasu da Abdullahi bin Mas'ud daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi wannan bawan Allah, Sheikh Muhammad Rashid Rida, ya tuhume shi. Abin mamaki, ba wai maganar tuhuma ta ƙarya ba, ya kira shi maƙaryaci ƙuruƙuru, bal ya tuhumci imaninsa ma. Shi yana ganin ya kira shi ma zindiki, cewa zindiki ne daga cikin zindiƙan Yahudawa da suka shigo musulunci don su gurɓata abubuwa. Haka ya tuhume shi. Bayan kuma duk malaman musulunci sun karɓi musuluncin Ka'ab al-Ahbar da Wahab ibn Munabbih. Maganar kuwa riwayoyi da suka yi na Isra'iliyat, wannan ba abun mamaki bane, an same shi, malamai sun san matsayin Isra'iliyat a kamar da muka yi magana wancan mako, insha Allah ba ku manta ba. Kuma shi Rashid Rida, Sheikh Muhammad Rashid Rida, ya tuhumci wannan bawan Allah daga cikin tabi'ai cewa ba mutumin kirki ba ne, kamar da na ambata, ya kira shi maƙayyaci, bal ya kira, ya tuhumi imaninsa. Daga cikin abin da yake faɗi a kansa, ranar dama duk na so in karanto mana waɗannan abubuwa, yana cewa: amma Ka'abul Ahbari fa inna al-Bukhari lam yarwi anhu fi sahihihi shay'an. To ta nan ya faro cewa al-Imam al-Bukhari bai ruwaito komai daga Ka'abul Ahbar ba, bai ruwaito komai ko hadisi ɗaya, walakin zakarahu fihi bima yu'addu jarhan lahu la ta'dilan. Amma ya ambace shi a cikin sahihin da abinda za ka iya ɗaukarsa suka ne, ba yabawa ba ne, ba ta'dili ba ne. Yace: qala al-Hafiz Ibn Hajar fi tarjamatihi min Tahdhib at-Tahdhib, a cikin littafin Tahdhib at-Tahdhib na Malam Ibn Hajar al-Asqalani, ya ce: وروى البخاري من حديث الزهري عن حميد بن عبد الرحمن أنه سمع معاوية يحدث رهطا من قريش بالمدينة وذكر كعب الأحبار. Cewa Muawiya, al-Imam Bukhari ya rawaito cewa wata rana Muawiya yana magana da wasu Qurayshawa a Madina, kuma ya ambaci sunan Ka'ab al-Ahbar, sai ce: in kana lamin asdaqi ha'ula'i al-muhaddithin, in koda yana cikin Mafi gaskiya a cikin waɗancan masu ba da labari an Ahlul kitabi, wanda suke nakalto magana daga Ahlul kitabi. Sai ce wa in kunna ma'a zalika lanablu alaihi alkadhib, cewa Mu'awiya ya faɗi wannan cewa duk da cewa muna jarraba ƙarya a kansa, ma'ana muna samun wani abu da muke na tuhuma a kansa. To shine yake cewa shi Muhammad Rashid Rida: inna qawla Muawiya inna Ka'ban kana min asdaqil muhaddithin an ahli alkitabi wa annahum ma'a dhalika ikhtabaru alayhi alkadhib, ya ce ta'anun sarihun fi adalatihi, ya ce wannan suka ce, suka ne kurukuru a adalcinsa, wa fi adalati jumhuri riwayatil isra'iliyat, tunda dama shi abin da yake hari duka isra'iliyat ne ya ruguza su ba tare da lura da me aka samu ta hanya ingantacciya ba, me kuma aka samu ba ta hanya ingantacciya ba. Sai ce iz thabata kadhibu man yu'addu min asdaqihim, tunda kuwa ga wanda ya fi shi a cikin su masu riwayar isra'iliyat shi ne ya fi kowa gaskiya, to amma ga shi kuma an jarrabe shi, ma'ana an same shi da ƙarya kamar da ya ambata. To akwai raddi dai da malamai suka yi akan wannan, za mu zo kansa. A banda wannan sukan, lam yaqtasir ta'nu Rashid Rida fi Ka'ab fi ramihi bil kadhib, ba iya nan ya tsaya ba, bal sarraha bi shakkihi fi imanihi, har ya kokwanton imaninsa, yana cewa Ka'abul Ahbar allazi ajzimu bi kadhibihi, ya ambaci sunansa ya ce ni na tabbata maƙaryaci ne, bal la afiqu bi imanihi, ya ce kai ban ma yarda da imaninsa ba. Ku fahimci zancen da muke yi. Shi su wannan bayan Allah, musamman 'yan wannan makaranta, babban abin da suke so shine fa tun da dai mustashriquna da waɗanda kuma dai ba musulmi ba umuman suna sukan musulunci saboda riwayoyin waɗannan abubuwa na isra'iliyat, to su abin da suke so a ce duk isra'iliyat duk ƙarya ne, kuma duk wanda ya rawaito su ma maƙaryaci ne, bal a tuhumi imaninsa, saboda kawai ita ce hanyar su da suke gani ta a tsabtace littafan musulunci, a ce turawa su daina sukansu. Su ba su san cewa waɗanda ba musulmi ba duk tsaftar da take cikin Alƙur'ani sun soki Alƙur'ani. Haka ne ko ba haka ba? Don haka don ka ce ka kore wani hadisi daga cikin littafan hadisai, kuma ka kore riwayoyin isra'iliya daga cikin littafan tafsiri, wannan duk ba zai hana su gano abin da ka fi imani da shi wanda ka same shi ta hanya mafi inganci kuma su soke shi ba. Haka ne ko ba haka ba? Yawwa, Allah maɗauki ya riga ya ga mana halinsu: walan tarda anka al-yahudu wala nasara hatta mene tattabi addinahu. Yawwa, in ba zuwa kai kace ka bi addinin su wato ba su yarda da kai ba. Bal za ka iya karawa ma da cewa wasu ko ka bi addinin nasu ba za su yi da kai ba, musamman Yahudu. Yawwa, ko ka zama ka ce ka karɓi Yahudanci, to ba sake, saboda shi Yahudanci ba addinin aƙida ce kawai ba. In ba a haife ka ba Yahudi ba kawai ba za ka zama ba Yahudi. Wannan shi ne zancen. Zaka ko ka je ka ce yau ka bar musulunci ka koma Judaism, sai an yi binciken me za a baka na suna. Waɗanda suka ce Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim fa a cikin Talmud sun faɗa Annabi Ibrahim ma tubabbe ne. Annabi Ibrahim shi kansa uban kowa da kowa, to sun faɗi cewa tubabbe ne. To ka ƙyale Yahudu kawai malam, Allah bai sauke. To wannan zancen ya ce hada ta'anu akadahu bi tawjih ittihamin khatir li Ka'b, qala wa qad haqqaqna min qablu, wa mun tabbatar tun kafin yanzu anna Ka'ab al-Ahbar min zanadiqati al-yahudi. Duk in ji shi Sheikh Muhammad Rashid Rida, alladhina azharu al-islam wal ibadata lituqbala aqwaluhum fi ad-din, wai sun bayyana musulunci ne, sun bayyana ibada domin a karɓi maganganun da za su yi a kan addini, a karɓe su. Wa tuhmalu Ala riwayati an anbiya'i bani Isra'il, kuma sannan a ɗauke su wajen karɓar riwayoyin da suke yi daga annabawan banu Isra'ila. A wani wurin kuma, wannan ya faɗe shi a Majallatul Manar ta 28, shafi na 752. Wa qala fi mawdi'in akhar, a wani wurin kuma can yayi wata maganar, muttahiman Ka'aban bi annahu kana yakdhibu ala kutubil yahud, yana tuhumarsa da cewa yana wa littafan Yahudawa ƙarya, yana faɗin abin da ba haka yake ba, yana dangana musu. Yace liyanzura, a ya ce na'am, liyanzura kaifa tasalsala inkhida'u an-nas bi riwayati Ka'b al-Ahbar. Yace ka duba ka ga yadda ƙarerai ko mutane suka yaudaru da irin abubuwan da aka ruwaito, ko in ce Ka'ab al-Ahbar ya ruwaito daga littattafan Yahudu waɗanda yake ƙarya ya musu. Wa ja'alu dhanbaha ala kutubil yahudi la alaihi. Amma malaman waɗanda suka karanta waɗannan riwayoyi ko suka ji su, sai suka ɗora zunubin akan littafan Yahudun, ba su ɗora su akan Ka'abil Ahbar ba. Ma'ana shi abin da yake so a ce Ka'abil Ahbar ne ya ƙarya, kar a ce Bible ne ya ƙarya. Kaga shi ƙoƙarin sa ma kar a tuhumi Bible, amma a tuhumi musulmi ko. Wannan yana cikin zalla da in dai ka san littafan ma Yahudun gaba ɗaya, zan zo mana magana a kai insha Allah. In ka san yadda ma aka tattara littafan Yahudu, shi za ka ga baicinsa. Me yasa Sheikh Muhammad Rashid Rida zai kai ga har irin wannan tuhumar musulmi wanda ya musulunta da tuhumar imaninsa, duk akan cewa littafan Yahudu ya ba su kariya? Ba wai don da karku ce na kuskuren fahimta ina su kansa da cewa yana ba da kariya ga littafan, ba haka nake nufi ba. Ina nufin shi yana ganin littafan Yahudun nan a yadda suke, har wani musulmi ko abin da ke cikinsu ya kai tsaftar da in an ga wani abu ba daidai ba da aka dangana a ciki, ko wani abu ya saba wa abin da ke cikin littafan Yahudu, to wanda ya faɗi wancan za a tuhuma, ba su littafan nasu ba. Kun gane wancan? Yawwa. To wannan kuma gaskiya kuskure ne. Yace wa aktharuha la dhikra laha fi kutubihim. Yace mafi yawan abin da Ka'ab al-Ahbar ɗin yake faɗi, ko ambatan su babu a cikin littafan Yahudu da Nasara. Wa inna ma huwa alladhi iftaraha, shine ya ƙirƙiri waɗannan ƙarerai, tashwihan lil islami, wajen ya ɓata musulunci. Kaji ta inda ya biyo. Shi yana ganin ba musulmi ba ne, musuluncinsa ba daidai ba ne, abubuwan da ya kawo don ya ɓata musulunci ne. To gaskiya wannan maganganun ba daidai suke ba, ba daidai suke ba. Sun maƙala, zan zo in sake dai bayani, im'anan fi hadha al-ittiham, zai ƙara zurfafawa sosai wajen wannan tuhuma. Yace riwayatu Ka'abin an at-Taurati min wasfi an-nabi sallallahu alaihi wasallam kadhibun ala at-Taurati aidan. Riwayar da Ka'ab al-Ahbar ya ambata, ya ce daga at-Taura na siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce kadhibun, wannan ƙarya ne, ala taurati aidan, ƙarya ne aka yi wa ita kanta at-Taurar. Wa bi mithliha kana yakhda'u al-muslimin, da irin wannan ƙarerayin ya yaudari musulmi. Kun gane wannan tuhumar? Yawwa. In ba gane ba, ka girgiza kanka, ba ka gane ba. Abin da yake faɗa shine abin da Ka'abul Ahbar ya ruwaito aka rubuta a littattafan musulmi ko kutubu tafsir ko na tarihi, cewa an siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin Attaura, ya ce ƙarya ne. Kuma.
Ƙarya ne ya yi, kuma ƙarya ne wa Attaurar ita kanta, babu wannan zancen a ciki. Da wannan irin zancen nasa ne har ya yaudari musulmi, an gane, har ya yaudari musulmi. To gaskiya tuhumar ta yi girma da yawa, duka don ƙoƙarin dai a ce maganar Turawa akan musulunci gaskiya ne, cewa an tattara tarkace an cusa a cikin littafan musulunci. Wa qarrara anna dhalika al-khida, har ya tabbatar da cewa wannan yaudarar min Ka'abin kana mabniyan ala bath al-akadhibi, cewa wannan abin da ya aikata an gina shi ne akan yaɗa ƙarya allati shawwahat al-Qur'an al-karima, wadda ta bata sunan Alqur'ani, wa ayyadat aqidatahu al-kitabiyya, wai ta gaskata aqidarsa ta Ahlul kitabi. Kaga dai yana tuhumar imaninsa har yanzu da cewa yana ƙoƙari ne ya gaskata wato aqidarsa. Sai ce wa inna umdatana fi jar'i riwayati Wahb ma jaa bihi min al-isra'iliyat allati naqta'u bi butlaniha. Yace abinda muka dogara wajen sukan riwayar Wahab, nan ya kawo Wahab ibn Munabbih, yace shine ma jaa bihi min al-isra'iliyat, dalilin shine abin da ya zo da shi na riwayoyi na isra'iliyat allati naqta'u bi butlaniha, wadda muke tabbatar da cewa ƙarya ce. Wa huwa afatuha, kuma abin daga gare shi ne, shine ya ƙirƙiri wannan ƙarya ya kawo ta. Yace ka riwaya ce Ka'abin fiha, irin yadda dai riwayoyin Ka'abil Ahbar suke a cikin waɗannan littattafai. Yace wa qad shawwaha, su biyun nan sun ɓata suna, sun kawo datti da ɓaci ga kutubut tafsir ko tafsir kitabillahi bima batha fiha min al-khurafati, saboda abin da suka kawo a cikin littafan tafsiri na camfe-camfe da maganganu marasa tabbas, wa bima adkhala fiha, da kuma abin da suka shigar min al-aqaid al-batilati, na miyagun aqidu, wa min ta'yidi aqaid ahli al-kitabi, na karfafar aqidun ahli al-kitabi, wa shahadati li kutubihim, da kuma ba da shaida ga waɗannan littattafai allati baina aidihim, da waɗanda suke hannunsu, bisihhati, cewa kamar ingantattu ne. Ta wannan mahangar ya soke su cewa kamar Ka'abul Ahbar da kuma Wahab ibn Munabbih da gangan suka yi waɗannan riwayoyi domin ba don komai ba sai don su nuna Ƙur'ani ba gaskiya ba ne, hadisai ma ba gaskiya ba ne, littattafansu su ne gaskiya. Ya tuhume su da cewa haka suke so su kawo. To kaga kuwa gaskiya wannan magana ba daidai ba ce idan ka kalli suwaye waɗannan mutane, kuma yaya malaman musulunci suka karɓi musulunci, suka karɓi addininsu, da kuma an san matsayinsu a wajen riwaya, an san matsayinsu a wajen riwaya. Yace wa marratan qala mutahakkiman bi kalamin manqulin an Ka'ab fi wasfi kursi nabiyillahi Sulaiman alaihi salam. Akwai inda ma yake wani kalma, wata kalma ta izgili izgili abinda aka rawaito daga Ka'ab al-Ahbar wajen siffanta gadon mulki na Annabi Suleiman, da yake cewa fa hadhihi aqwalu ashhar kutub at-tafsir al-mu'tamada al-ma'rufa fi al-mas'ala. Wannan su ne maganganun littattafan tafsiri mafi shahara waɗanda ake dogaro da su, waɗanda aka san su a wannan mas'ala, ma'a wasfi Ka'abin li kursiyihi al-madhkur fiha, tare da cewa Ka'ab al-Ahbari hadda siffanta tsarin gadon mulki na Annabi Suleiman. Wa huwa min al-akadhib allati ajaza an mithliha musannifu Alf Layla wa Layla. Yace yana daga cikin ƙarairayin da marubucin mai littafin Dare 1001 ma ya kasa yin irin wannan ƙaryar. Kun san ai littafin Dare 1001 ko? Alfu Laila wa Laila. Ba magana sauran muku ba, na san kun san shi. An fassara shi zuwa Hausa, kuma dai yana cikin littafai da ɗaɗɗu masu tarihi wajen labarai na ƙarya, tatsuniya. In ana zancen tatsuniya to yana gaba.
To yana faɗar cewa wannan riwaya ta Ka'ab al-Ahbar mai dare 1001 ma ba zai gaza yin irin wannan ƙaryar ba. Kun ga dai tuhumar dai ta kai matuƙa sosai. Sannan ya ce thumma liya'lam ko liyu'lam anna sharra ruwati hadhihi al-isra'iliyat aw ashaddihim talbisan wa khida'an lil muslimin Ka'ab al-Ahbar wa Wahb ibn Munabbih. Yace mafi sharrin masu riwayar Isra'iliyat su ne Ka'ab al-Ahbar da kuma Wahb ibn Munabbih. Fala tajidu khurafatan dakhalat fi kutub at-tafsir, ba ka samu wata tatsuniya da ta samu shiga cikin littattafan tafsiri wa tarihin islami da kuma tarihin musulunci, min umuri khalqi wa takwin, na abin da ya shafi halitta, wal anbiya, da kuma abin da ya shafi labarin annabawa, wa aqwamihim, da mutanensu, wal fitan, da abubuwan da za su zo nan gaba na fitintunu, was sa'a wal akhirah, da sa'a tashin alkiyama da lahira, illa wa hiya minhuma, sai face ka samu daga wurin su ne waɗannan abubuwa suke. Yace madribal masal, sai an samu abin buga misali. Yace fi kulli wadin atharun min tha'labata. Wannan wata karin magana ce, wani mutumin daga Bani Tha'laba ya ce ya je mutanensa suka kore shi, ya koma wani wurin, sai ya ga abin da ake tuhumarsa da shi na zargi shine ake zarginsa a can. Yace kai ko ina ma dai ka je za ka samu tasiri na mutanen Tha'labata. To shine aka ɗauki wani abun a matsayin misali. Wannan dai ya kawo shi ne haka. To me ya dalilinsa? Dalilin Muhammad Rashid Rida akan wannan tuhuma, kamar da na ambata, bayan ya tuhumce shi da ƙarya, ya tuhumce su da zandaka da kafirci, wanda duk manya-manya ne, to amma babu dalili da ya ambata a matsayin dalili. An gane? Ka iya ce masa wannan zage-zage ne ya zage shi, amma in an ce dalili, me ya dalili? Dalili ina jin ya kamata a ce ya kawo maganganun malaman hadisi wajen tuhumar waɗannan mutane, sun kira su da ƙarya ko ba su kira su da ƙarya ba, domin su ne mafi sani a harkar ilimin jarhi da ta'adili. Haka ne? Yawwa. Sannan da taujihin maganganun da suka ji a kansu. To Malam Ramadani a nan yake cewa babu dalilin da shi Muhammad Rashid Rida ya kawo, sai dai yana cewa ga dalilin abin da ya kawo na dalili ga shi. Ya ce wa man kana mutqinan lil kadhibi, duk mutumin da yake ya kware a ƙarya, fi dhalika yata'azzaru aw yata'assaru al-uthuru ala kadhibihi fi dhalika al-asr. Yana cewa a wancan zamanin in mutum maƙaryaci ne to ba zai yi ma iya ganewa ba, ko kuma zai wahala a gane cewa maƙaryaci ne. A wani zamanin? Yace idh lam takun kutubu ahli alkitabi muntashiratan fi zamanihim bainal muslimin, domin littafin ahli alkitabin nan, Bible ɗin nan, babu shi a hannun wato sahabbai da tabi'ai a lokacin da Ka'ab al-Ahbar yake gaya wa mutane wannan. Tunda babu littafan, don haka ba dama a je a buɗa a ga ko da gaske yake yi ko ba da gaske yake ba. An gane abu? Yace kama hiya muntashira fi zamanihim bainal muslimin ka zamanina hadha, kamar yadda suke a zamanin mu yanzu. Kaga yanzu zamanin mu yanzu ai akwai Bible gashi nan a hannun mutane da yawa. In an faɗi wani abu zaka iya zuwa ka bincika ka gani ko da gaske ne akwai ko ba da gaske ba ne. An fahimci abu? Yace fa inna tawratal yahudi bainal aidi, at-taurar Yahudawa ga ta dai tana hannun mutane. Wa nahnu nara fi ma rawahu Ka'ab wa Wahb anha ma la wujuda lahu fiha albattata ala kathratihi. Yace duk da yawan abin da suka ruwaito, to sam sam babu alamarsa a cikin attaurar da take hannun Yahudawa yanzu da kuma wato dai sauran littafai da suke hannun Yahudawa, la abin da Ka'ab ya ruwaito, la abin da Wahab ibn Munabbih ya ruwaito. Wa hiya at-tauratu allati kanat indahum fi asrihima, ita ce attaurar ko da take hannunsu a wancan zamanin su waɗannan mutum biyu. An gane wannan zancen? Kuna fahimtar zancen da nake kuwa? Shi abin da yake tuhuma, zamanin su Ka'ab al-Ahbar da Wahb ibn Munabbih Babu attaurar a hannun mutane yadda za a iya buɗa a gani irin yadda yake a zamanin da yake faɗa kenan. Yawwa, don haka in sun faɗa easily za ka koma attaura ga ta nan, sai ka buɗe ka gani Ka'abul Ahbari da ya ce kaza da kaza a tarihin Annabi Sulaiman, har malaman mu suka rubuta a tafsiri. Shin akwai wannan abun a cikin Bible ko babu? An gane insha Allah. Yawwa, ya ce wa hiya at-tauratu allati kanat indahum fi asrihima fa inna ma waqa'a min at-tahrif. Sai kuma shiga wani guri cewa tahrifin da Yahudu da Nasara suka yi a littafansu ya koma zuwa ga wani saɓani, ya rinjayar da wani ra'ayi wanda ba lallai ya zama shine abin rinjayarwa ba. Wannan wani abu ne da ya shafi tarihin rubuta Bible. Yauwa, da bai kutsa cikin wannan ba da ya fi. Saboda ya tafi zuwa ga cewa mafi yawan malaman musulunci sun tafi ga cewa taharifin da Yahudu suka yi wa littafansu taharifi ne ma'anawi, ba taharifi ne lafazi ba. Kun gane? Yau, taharifi iri biyu ne: jirkitawa ta lafazi da kuma jirkitawa ta ma'ana. Ai Allah maɗauki ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, wa inna minhum la fariqan yaluna bi alsinatihim, ko yaluna bi alsinatihim, suna karkata harshen su wajen wato abin da ya shafi karanta littafi, sai su faɗi wani abu su harrafa shi. Kuma Allah ya gaya mana a wurare da yawa, yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi. To shi ne malamai suka yi saɓani, shin wannan taharifin da Allah ke ba mu labari taharifi ne na lafazi Yahudu da Nasara suka yi, ko taharifi ne na ma'ana? In ka ce taharifi ne na ma'ana, to ma'anarta a taurar da take hannunsu har zuwa lokacin da Allah ya ba mu labari a Ƙur'ani ita ce dai wannan yadda Annabi Musa aka saukar masa ita da lafazinta, sai zama kawai wajen tawilin ma'ana ne suka canza ma'ana. To shi sai dai rinjayar da wannan abu don ya nuna cewa lafazin kalau yake. Don haka ashe in suka abu suka ba mu wani labari, su Wahab suka ba mu wani labari, in ka koma zai wannan attaurar baka samu ba, to Wahab ne ya ƙarya da shi da Ka'abul Ahbar. Kun fahimci inda ya dosa? To wannan yana ga cikin manyan kurakuran da suka auku da shi Malam Muhammad Rashid Rida, alal aƙalla dai a wannan zancen. Kuma na san ba wai shi kaɗai ba ne, ba shi kaɗai ba ne ya tafi zuwa ga irin wannan ra'ayi. Kar mu tuhume shi da irin abin da ya tuhumi wasu a cikin Majallatul Manar a juzu'inta na 3 shafi a juzu'inta na 27 shafi na 606 ya faɗi wannan magana. To ni abin da suke da shi a wannan babi, tunda ya shafe ni ta wani ɓangare, yana cikin abin da na bibiye shi alal aƙalla da bincike. Gaskiya wannan maganar ta cewa in aka samu abubuwa da biyu tukuna, na farko cewar taharifin Yahudu da Nasara taharifi ne ma'anawi kawai ba lafazi ba, wannan ba haka ba ne. Abinda suka jirkita na littafin lafzan ne da ma'anan, bal tabbatar da cewa abin da ke hannunsu yanzu wai shi ne abin da Allah ya saukar wa Annabi Musa, wannan babu wani daga cikinsu su ma da yake wannan da'awar bisa tabbace. Sun faɗa dai sun yi imani, irin imanin Shi'a ga cewa abin Mahdi akwai wani Ƙur'ani, aƙida ce, amma samun yaƙini bisa tabbas wannan babu shi. Amma dai sun rubuta su Yahudawa. Wannan zai mai da mu mu tattauna ko da dai briefly a dunkule yadda aka tattara littafan Yahudu. So wannan ne ma tukunan littafan Yahudu. Kana buƙatar wani dogon zance da wata shimfiɗa ƙatuwa akan wannan mahalli.
Attaura da Allah ya saukar wa Annabi Musa alaihi salatu wasalam, ina jin kamar mun sha wannan zancen a tafsiri a Ramadan, a cikin lokacin da muka tattauna ayoyi da suke da alaƙa da wannan a Suratu Ali Imran da Suratun Nisa'i farkonta. Amma duk da haka babu laifi ɗan tsakuro wani abu a cikin wannan irin zance. Attaurar da Allah ya saukar wa Annabi Musa, mun sani a rubuce aka saukar da ita a cikin alluna, yadda Allah ya ba mu labari. Kullum kana son kar ka kuskure wa aƙida, to duk abin da yake akwai a Ƙur'ani to ka ɗauko zancenka daga nan. An fahimta? Kar ka ɗauko daga wani abu da ka karanta a wani wuri, sai ka samu zaman lafiya da aƙidarka. Allah ba mu labari ya saukar da attaura ga Annabi Musa, kuma a rubuce aka miƙa masa ita. To su a tarihin Yahudu abin da suke rubutawa shine Annabi Musa da ya sauko daga wannan wuri ya yi watsi ma da allon, kamar ko da ke a tarihin Yahudu wannan Alƙur'ani ne, ban fita daga Alƙur'anin ba. Allah ba mu labari wa alqal alwaha, lokacin da ya fushi ya ga Banu Isra'ila suna bauta wa ɗan maraƙi ko, to daga baya ya tattaro wannan allo da abin da ke ciki, to kuma ya tara Banu Isra'ila ake karantawa, da shi da Annabi Haruna suke karantar da Banu Isra'ila. To a aƙidar su haka aka ci gaba da yi, ana karantar da ita, ana karantar da ita, har zuwa wani lokaci a cikin zamanin sarakunansu, kamar yadda yake a cikin Bible sun ambata cewa Attaurar da ake aje ta dama a temple ake ajewa, ba kwafi-kwafi kowa yake riƙewa ya tafi da shi gida yana karanta irin yadda muke riƙe da kwafin Ƙur'ani nan. Kowa ya kaje gidansa yanzu akwai Ƙur'ani yana da shi. Kowa na da shi? Akwai wanda ba su da Ƙur'ani? Tsakanin da Allah, kowa nan yana da Ƙur'ani guda ɗaya da ya san yana da shi yana karantawa. To mu ƙyale wannan zancen. To su abin da suke yi, sai su je temple ɗin sai su ajiye duk Asabar, duk Asabar sai a taru, sai alkahin da kuke gana cewa kahin, asali alkahin ne, shine kohen, shine ma'anar malami. To shi kuma duk malami ana samo shi ne daga zuriyar Annabi Haruna. Zai da kaji an ce kohen ɗan zuriyar Annabi Haruna ne. To zai zo ya buɗe littafin ya karanta musu. Don aka karanta sai a rufe shi sai a tafi. Babu kowa da yake da kwafi a gida da zai iya muraja'a ko a haddace wani abu. Da haka a lokacin da aka ce an zo an ruguza wannan wurin ibada, to ba a san inda littafin yake ba. To su sun faɗa da kansu, wani zamani wasu sarakunan wasu ƙasashen, kamar da mun sani a tarihi, al'ashuriyun, ana ce musu Assyrians da Turanci, sun kawo hari sun ruguza daular Banu Isra'ila, musamman Banu Isra'ila, abin nan ƙabilu guda 10 da suka kafa daular su daban, ana ce mata daulatu Banu Isra'il. Akwai ƙabilu guda biyu, shine ƙabilar Yahuda da ƙabilar Binyamin. Su kuma suka kafa daular su, ita ce ake ce ma al-Yahudiyya, ita ce a abin nan a Palestine, headquarter ta Al-Qudus. An fahimta? Yawwa. To wannan wurin, waccan daular Ashuriyun ne suka zo suka ruguza ta. Sannan daga baya aka samu ita ma wannan daular Babylonians suka zo suka ruguza ta, mutanen Babil. Waɗancan wargaza su aka yi a duniya, su kuma waɗannan kacokan aka ɗauke su aka tafi da su ƙasar Babil. Babil a Iraki take. Sai da suka yi shekaru aruruwa har suka manta littafin ya ɓata, tunda an rubuta gidan, an rubuta ɗakin bautar, babu shi. A cikinsu aka haifi wani sunansa Ezra. Ezra shi ne da Larabci ake ce mai Uzairu. To Shi Uzairu shi ne da aka dawo Falasɗin lokacin Koros, sarki Koros na Fashiya, tsohon Persian dynasty, shi ne ya zo ya yaƙi Palestinians, ya ɗauko Yahudawa daga Babylon ya dawo da su Falasɗin. To a lokacin ne suka dawo Falasɗin. Tunda sun dawo Falasɗin, suna ga Falasɗin a nan ne Baitul Maqdis yake, nan ne wurin ibada su yake, nan ne hedikwatar bautar su. To a lokacin ne shi Izra, wanda ake ce mai Uzairu, shi ne ya ce ya tuno abin da ke cikin wannan littafi. Na? Shi da aka haife shi daga baya. To shi ne ya zauna ya riƙa dictating abin da aka samu. To duk inda aka je zancen Bible gaba ɗayansa, ƙarshensa inda take bin wannan abin da Uzairu ya rubuta ne ko ya ce ya tuno aka samu. An fahimci abin? Shi kuma iya abin da ya ambata, waɗannan littafai guda biyar wanda ake kira Attaura. In ka buɗe Old Testament za ka gan shi, ka samu na Protestant, ba na Catholic ba. Na Protestant littafai 39 ne, na Catholic littafai 46 ne. To shi na Protestant ɗin shi ne wanda ya fi kusa da wanda Yahudu suka yarda da shi. Su Yahudu abin da suka yarda da shi littafai guda 24. 24 ɗin nan, biyar su ne Attaura, sannan akwai guda takwas su ne Kutubul Anbiya, shi ne Kutubim suke ce musu da Hebrew language. Sannan akwai abin nabi'an, nake so in ce nabi'an shine Kutubul Anbiya. Nabi'an din shine jam'in annabawa, al'anbiya. To littafai takwas ne. Ka samu biyar, ga takwas, nawa? 13. To sai kuma Ketubim. Ketubim shine a Hebrew language shine alkutub ko alkitabat. To su kuma guda 11 ne. Ka samu nawa? 24. To waɗannan ɗin sai suka yi saɓani wajen karkasa su. Wasu an karkasa su a gun Kirista, su ne suka karkasa su da aka zo tarjama. Wannan za mu zo kan wani zancen, magana ta biyu kenan. Akwai lokacin da, amma kafin in je kan wannan lokacin, bari mu gama wannan ɗin. To su waɗannan, kun gane da kitabat guda 24 a wurin a Hebrew Bible kenan, shi ne suke kira Tanakh. Ba sa kiransa Bible, ba sa kiransa Old Testament, Tanakh suke kiransa. Tanakh ɗin suna nufin Torah, Nevi'im, Ketubim. Kowanne abin nan ne ake ce masa acronym ne. Kun san dai acronym, yawwa. To wannan su ne littafan da su Yahudu suka yarda da su. To yaushe aka zauna aka yarda da waɗannan ɗin ma wani zance ne, wani bincike ne da an yi littattafai da yawa, ɗaruruwa akan wannan zancen. Asalin Attaura, in ka ji an ce Attaura, to su ne iya waɗannan littattafai guda biyar na farko. Amma Kutubul Anbiya ɗin nan duk wasu littattafai ne daga baya aka rubuta su. An samu shekaru 400, daga shekara ta 200 before Christ, kamar da ake cewa, ko before the common era yadda Yahuda suke cewa, zuwa shekara ta 200 after ko ta common era. Kaga shekara nawa kenan? 400. To a cikin wannan range ɗin ne fa aka rubuta waɗannan littattafan. Wasu malaman su karɓi wannan, wasu su ce ba mu yadda da wannan littafin ba, wasu su karɓi wannan. Shi yasa suka kasa su zuwa kashi biyu. Akwai Apocrypha. Akwai Apocrypha, su ne littafai da aka yi excluding, ba a yi canonizing ɗinsu ba, a shigar da su cikin Bible ba. To kuma har yanzu akwai guntunsu a hannun wasu daga cikinsu. Wannan domin dama da aka zo da shi, bari in koma dai baya kaɗan, da aka zo da littafin Ezra, me ya faru? Sai suka yi ta sharhi. Aka zauna duk sati in aka zo karantawa sai malaman su yi bayani. To wannan bayanin ma sai a sa shi a hashiya a gefe. Ana nan ana nan sai littafi sai buɗaɗa yake, sai haɓaka yake, sai ya girma. To Daga ciki aka fidda kuma wasu littattafai daban-daban, kutubul anbiya din da kutub da alkitabat din, duka a sharhin malaman ne aka same su. Amma asalin Attaura, wannan littattafan guda biyar su ne za ka ji ana da ya sunansu, da Genesis ko da Exodus da Numbers, Deuteronomy. Waɗannan guda biyar na farkon nan su ne kaɗai abin da aka sani Attaura. Da haka kar mutum ya zai ce an ce Attaura ana nufin Old Testament gaba ɗayansa. Maganganu ne da har yanzu ba mai iya tabbacin ya ce maka waye rubuta su. Su suka faɗi haka, ba wai ni ne nake faɗa a matsayina na musulmi ba. Su suka faɗa, sun ce ana tsammanin wane ne ya rubuta littafi kaza. Shi kansa yanzu ita Attaurar, a ƙarshen wannan littafai guda biyar ɗin an faɗa, an ce Annabi Musa ne ya rubuta, ko haka ake faɗa. To a ciki an faɗi cewa Annabi Musa ya je wuri kaza, da ya je wuri kaza a nan rayuwarsa ta ƙare, kuma a nan ya mutu, a nan kabarinsa yake. To yanzu wannan gurin ya rubuta? Annabi Musa ne? Yana nan a cikin Bible, Annabi Musa ya mutu kuma a nan kabarinsa, wa kana hunaka qabruhu, a nan larabcin haka yake. To ya rubuta wannan? Da haka a zo har a ce waɗannan littafan sun yi girman da in an gwada wani abu ma ba a samu a ciki ba, a tuhumi wani da cewa shi da ya ƙarya, wannan duk bata taso ba. To bayan wannan da aka zo aka yi canonization, shine aka yi kano, aka yi excluding wasu littafan, aka kore su, su ne ake ce ma apocrypha, korarrun littafai waɗanda aka fidda su daga cikin karɓaɓɓu. To sai aka ware wasu kuma aka karɓa. To wanda aka karɓa ɗin sai aka fara musu sharhi da ta'aliki a makarantu. An gane? Cikin wannan sharhin da aka yi babban rubutu, har aka samu mustakhlasat, kuma daga baya aka zo aka takaita. Daga nan aka samu abin da suke kira Mishna, aka zo aka samu Talmud, wanda shi ma wata duniya ce ta daban. To duk a cikin waɗannan maganganun da za ka ji ana faɗa na Isra'iliyat, akwai da yawa a cikin Talmud, akwai da yawa a cikin wasu littattafan na littattafan sharhi ne na irin waɗannan ɗin, wanda su malaman Yahudawan akwai lokacin da yana nan da larabci ma wasu sun yaɗa su a tsakaninsu. Baka la yalzam a ce Ka'ab al-Ahbar da Wahb ibn Munabbih ƙarya suka yi, daga gurinsu suka ƙirƙiro. Ka iya cewa a cikin waɗancan shuruhin littafan da kuma littafan da ba a karɓe su ɗin ba, daga ciki suka riƙa rawaito wani abu na ƙarin tarihi. Yanzu misali akwai wannan littafin da muna da lokaci da mun bi wani abu daga cikinsa, A History of Jewish Literature na wannan Meyer Waxman. Ya ware mana littattafan da yake su ne apocryphal books, waɗanda ba tabbatattun ba. Ga su nan sun kai guda 16 ya ware wasu ya ambata a nan. Na farko har yake faɗa akwai waɗanda suke da alaƙa da tarihi. Ya ce apocryphal books, the Apocrypha are divided according to their nature and character into four classes. Yace historical books, legendary and moral fiction, akwai kuma prophetic and poetic writings, da kuma didactic. Waɗannan kashi huɗu sai ya kawo, ƙarƙashin kowanne akwai littafai. Ya ce waɗannan korarru ne da a karɓe su sun shiga Bible ba. To su a gun malaman tarihin su sun san da wannan, kuma akwai rubuce-rubucen wannan ɗin da aka iya samun su, duk akwai information a ciki. Ba sai ya kawo Ezra 1 ko Ezra 3 da Maccabees 1 da Maccabees 2, Maccabees 3 da Tobit, Judith, Bel the Dragon, Susanna, Addiction da Esther. Esther akwai a Bible, yawwa, The Prayer of Azariah, ga sunan dai da yawa da ya ambata. Inda nake so in faɗo mana musamman, ya ambaci cewa daga baya akwai wata harka da ta faru, sunanta harkar tarjama.
Harkar tarjama ta faro tun daga lokacin da aka fassara su kansu littafan Bible. Fassara farko da aka yi wa Bible daga Hebrew language zuwa Greek language ne, ba Larabci ba. An gane? Shi ne aka samu malamai guda 70 suka zauna suka yi fassarar. Shi yasa ake kiransa Septuagint. Septuagint shine fassara ta farko da aka yi wa Bible zuwa yaren Greek. To duk wata fassara ta duniya da aka yi, to daga Greek aka yi, ba daga Hebrew ko Aramaic ba. An gane wannan abu? Yau daga duk kun ga da Larabci da Turanci da duk da Faransanci, abin nan ya sunan shi, Espaniya da sauransu, duk yarukan nan na duniya yanzu da suke da yawa, to duka daga wannan Septuagint din aka zo aka fassara shi. To shi kansa akwai tasirin falsafa a fassara shi. Matsala ta philosophy ta shigo, an cire anthropomorphism, shine siffofi da aka dangana wa Allah waɗanda yake akwai kamanceceniya da ɗan adam, haka yadda suke faɗi. Saboda tasirin abin nan ya sunansa, philosophy. Akwai wani malamin su Aristobulus, shi ne farkon filosofa da ya fara yin aiki akan rubuce-rubuce na yadda za a gyara lafazin Bible ya koma ya dace da filosofin zamani na Greek. Shi asalin Bible ɗin tun daga fassara ta Septuagint. To yaushe za ka zo ka ce duk abin da ke ciki abin nan tahrifi ne ma'anawi? Ba tahrifi ne ma'anawi ba. Sannan aka samu wani shi ma Philo, shi kuma Philo shi ma abin nan dan falsafa ne, wanda duka sun ƙoshi da Greek philosophy, suka canza maganganun da suke cikin ma wannan Bible din alama fihi, alama fihi, suka canza shi, suka ba shi wata ma'ana daban. To kaga sannan kuma aka zo aka yi ta aikin abin da ake kira targum. To shi nake so in faɗa. Shi wannan Max Meyer yake faɗi a nan cewa waɗannan ayyukan da aka yi na targum, yana ce targum yana nufin translations daga Septuagint aka shiga, aka yi Aramaic, aka yi Larabci, aka yi sauransu. To yake cewa abin wannan tarihin ya daɗe ana yi don ya taɓo akwai littattafan Yahudu da har sai da aka ambaci matan Muhammadu a cikinsu. Gashi yake cewa the date of final compilation is late. Final compilation na wannan targum ɗin, targum daga tarjama ne, yau daga targim, tun da ka san akwai alaka tsakanin Hebrew da kuma Arabic, yauwa, tun da duka suna da usul ɗaya. Yauwa, tarjama, targum shine targama, kamar da Egyptian lahaja za ka ji suna faɗi. Yauwa, to shine targum. Targum ɗin akwai wanda aka yi na Falasɗin. To shine yake faɗin in ka kalle shi ranakun ko date ɗin da aka yi shi, gaskiya ya jinkiri sosai. Har yake cewa the date of the final compilation is late as it mentions the city of Constantinople. Constantinople kuma yaushe ma aka yi garin shi kansa? Ya ce 330 na Common Era. Na sha gaya muku ko ba sa cewa Christian era su Yahudu, saboda ba su yarda da Christianity ba. Ba sa cewa AD, wannan AD da kuke ta faɗa, sai dai su ce CE. CE suna nufin Common Era. To sai ce and the establishment of the calendar 365, shi ma CE. Sai ce and there even the names of the wife and daughter of Muhammad are mentioned. To yanzu a cikin idan mutum ya zo ya ce an faɗi sunan matar manzon Allah da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Muhammad a cikin ɗaya daga cikin ayyukan translations da aka yi na Bible ko shari'o'in Bible, kuma a cikin wannan ya nuna maka ai ya zo kenan zamanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an same shi, ko?
Ba haka ba? Don haka information har a samu wasu malaman musulunci da suka musulunta, ko da da Yahudawa ne, su relating wani abu da na ilimin malaman su Yahudawa kafin su musulunta, su faɗi wani abu da yake akwai a Bible da faɗin abin da ke ciki, don sun faɗo irin wannan tarihin zamanin Annabi Sulaiman an yi kaza, wato al'arshin mulkinsa ga yadda take da sauransu, duk ba abin mamaki ba. Haka bai kai a ce an tuhumi su Ka'abul Ahbar da cewa makaryata ba ne. Information ne Yahudu suna amfani da shi, ya yaɗu a tsakaninsu a wannan lokaci har a ƙasashen Larabawa. An fahimci abin? Haka wannan Bible da ke hannun mutane bai kai tsarkin da za a ce in an gwada wani abu a cikinsa ba a gani ba har za a ce wai wancan ɗin shi ne ƙarya. Wannan shi ne kawai nake so mu tafi, saboda zancen yana da yawa. Ba magana ce ta ko baiwa littafan kariya ba ko kuma ba da kariya mutlaƙan ga Ka'ab al-Ahbar da kuma Wahab ibn Munabbih, amma dai abin da shi Muhammad Rashid Rida ya yi basing hujjarsa akai ba abin dogaro ba ne. Allah sa an fahimta. Ina ga za mu tsaya nan saboda lokaci. Za mu ƙyale kuma wannan zancen Wahab ibn Munabbih din ma mu ƙyale shi, maganganun da suka yi, alal akalla dai mun ga tuhuma ce. Zancen mu na ƙarshe da za mu yi akan Muhammad Rashid Rida insha Allah zai zama iya zaman mu na mako mai zuwa. Za mu ƙyale Muhammad Rashid Rida insha Allah, sai mu magana akan abubuwan da bai yarda da su ba na ashratu sa'a, abin da shafi hadisai na alamun tashin alkiyama da kuma abubuwa da za a yi tashin alkiyama, saboda inkarin hadisan da ya a ciki kuma wanda har ya tasiri akan wasu malamai. Mun dai sha faɗar wannan, to amma gobe, satin mai zuwa ne insha Allah za mu zo kan ainihin wannan matsala din, kuma zan ƙoƙari in ga ta takaita akan lecture ɗaya, sai mu ƙyale shi haka bi idnillahi ta'ala. Allah ya samu dace. Barakallahu fikum wa sallallahu sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad. Na'am, alaikum assalam.
Shi Hebrew.
Na'am.
Har yanzu zaka ji irin masu comparative religion suna magana cewa a cikin Song of Solomon na su Cewa an faɗi sunayen Muhammad cewa da Muhammadin wanda suka yi translating into Altogether lovely, which means Muhammad.
Na cikin na'am. Su suka ɓata. Na'am. Na'am.
Misali, aka ji wani lokacin irin masu comparative sukan hakaito irin waɗannan a cikin littattafansu, kamar cewa suna ƙoƙarin fassara Hebrew. Shi Hebrew har yanzu akwai ransa da har za a iya fahimtar me yake cewa?
Sosai. Hebrew da yake da daula, ƙasar Isra'ila har labaran duniya da Hebrew language suke. Yawwa. Shi kuma littafin su na Talmud, Mishnah da Hebrew language complete aka yi ta, amma Talmud sharhinsa da Aramaic aka yi, saboda shine yaren da ake amfani, shine Siriyaniya da ake cewa. To da haka ba kuskure ba ne ta yiwu a cikin duk aikin tarjamar aka cire sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba ƙarya suka bi su masu comparative religion. Bal ai kafin ma wannan, shi daga cikin abin da Muhammad Rashid Rida za ka ga kuskuren zancensa, cewa wai an faɗi sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a ciki, yana ga duk ƙaryar su Ka'abul Ahbar ne. Wannan duk ba haka ba ne. Ibn Taymiyyah ya ambata cewa a zamaninsa ya ga ya karanta zaburar da yake akwai sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ciki. Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin Al-Jawab as-Sahih. Haka ba bakon abu ba ne, harka ce fa ta ilimi wannan mai faɗi. Yawwa, tsuke mata hukunci yana cikin abin da zai kai ga kuskure. Allah ya kyauta.